به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gabatar da gaisuwar Islama kuma, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba kowane yammacin Alhamis muka haɗu wannan masallaci na Abu Huraira domin mu bitar littafin Riyadus Salihin na babban malamin musulunci Imam Yahya Annawawi rahimahullahu ta'ala. Yau ma wannan yammacin na 2 ga watan 5 shekarar musulunci, tun daga hijira daga Makka zuwa Madina zuwa yau shekara 1442, ya dace da yammacin 17 ga watan 12 miladiya 2020. Insha Allah za mu dasa karatunmu na yau akan na satin da ya wuce, kuma za mu tashi babi na 20 na 120, babu istihbabi tarki tarafu'i fil libasi tawadu'an. Babi da ke karantar da mu mustahabbi ne tarku tarafu'i fil libasi, wato barin jin kai a cikin harkar tufahi domin mutum ya tawali, ya rabu da wasu manyan tufahi saboda tawali kawai, ba don bai da ikon yin su ba, wanda shi ne ake ce masu gudu. Mutum ya bar abin da yake halali ya sa yana da iko a kan shi don ya gwada ma Allah ba duniyar ga gaban shi ba. Kun san ba a son mutum ya gwada shi dai duniyar ga duniya hasanatan kawai, duniya in ta yi kyawu gobe ko ta samu matsala ba ruwa ne. Kuma ba a son gwada jin kai da mulki ko da ilmi ko da dukiya, wanda tufahi suna daga cikin abin da dukiya take ba da dama a yi. To ana son mutum ya bar ɗaga kansa ya yi sama ta hanyar tufahi saboda Allah ya yi mai yalwar dukiya. Wannan kuma ya yi shi tawadu'an lillahi ta'ala, wato ya yi shi yana mai gwada ma Allah shi dai bai ɗauki kansa wani babban mutum ba, bale ta sanya tufahi na takama. Allah ya yabi masu irin wannan kuma ya ce aljanna ta tabbatar musu. Allah ya ce tilka darul akhiratu.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Ubangiji ya yabi masu irin waɗannan ya ce tilka darul akhiratu, waccan gidan nan mai daraja ta lahira, waccan aka nuna kamar nesa take saboda girman. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce na ja'aluha, za mu keɓance ta ne kawai lillazina
لا يريدون
lazina la yuriduna uluwan fil ardi, ga waɗanda ba su nuhin ɗaukaka kansu akan mutane fil ardi, cikin ƙasa, wala fasadan, kuma ba su ɓanna. Abu biyu ne: baka yi zina ba, baka yi sabo ba, amma kana da jin kai cikin mutane, sai ka gwada ma mutane ka ɗara su. Ba a so. Aljanna ta waɗanda ba su gwada hihiko ne. Shi na tun cikin karatunmu na ƙasa-ƙasa, daga cikin abubuwan da aka haramta ma musulmi, ru'uyatul fadli alal ghairi, gwada fifiko kan dan uwanka. Yasa shekaran jiya bayanan da muka yi, muka ce in kana cikin mutane ɗabi'a su mayalwata na suna sa tufahi na ni'ima, ka kamantu da su, kakka baji kanka don a ce na Allah kake. Sa tufahinka wanda kowa ya fito tsoron Allah cikin zuciya yake. In ko kana cikin mutanen da al'ada su ba su da zarafin sa tufahi, kakka yawaita sa manyan tufahi saboda kakka karya zukatan talakawa. Ka gwada musu fifiko, zuciyarka tana iya ma gwada ma shi kai ba ordinary mutum kake ba, kuma ordinary mutum kake. Don haka nan shi ne aka ce wancan gidan an san an keɓance ta ne kawai ga waɗanda la yuriduna uluwan fil ardi, waɗanda ba su nufin Ba nufin su ne gwada neman ɗaukaka cikin ƙasa ba, wala fasadan, kuma ba su ɓanna. Allah ya ce wal aqibatu, ƙarshe na ƙwarai dai ya keɓanta ne lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. To kaga wannan wani nau'i ne na yabo ga barin jin kai, kuma an zargi jin kai din. Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu dharratin min kibrin. Har abada bai shiga aljanna wanda yake da kwatankwacin kwara azara cikin zuciyarsa na jin kai. Girman ka ya ji shi da mutane ba layi guda suke ba, ba irin set na yana ba. Don haka nan ba an aibanta wannan abin. To shine Imamu Nawawi ya ce babin yana mustahabbantar da barin daga kai da ɗaukaka wajen al'amarin tufahi, tawazu an kawai don mutum ya kaskanta, yawo kasa kasa da kansa. Ya san Allah ya ɗaga shi, amma ya ɗan yo kasa kasa da kansa. Ya ce kad sabaka fi babi fadlil ju'i, bayanan hadisan da a cikin babin ga sun gabata can cikin wani babi da muka karanta wanda ya gwada falalar yunwa. Yunwa ga mumini ba faduwar daraja ba ce. Wa khushunatul aishi, da kuma kausassar rayuwa. Ba gidan ƙwarai, ba mota mai laushi, ba wani haka dai rayuwa ana dai tahiya kamar irin kadaran kadahan haka, komi dai bai zama mawadaci ba. To shine aka ce cikin wannan babin na khushunatul aishi jumalun, wasu jumloli da yawa na hadisai ta ta'allaku bi hadzal babi, waɗanda suke da alaka da wannan babin. Don haka malam kana nuna kamar ba sai ya jawo duka nasoshi ba, duk da ya karantar da mu su can cikin wancan babi. Allah ya saka mai da alkhairi, yawa barzahunsa albarka da zama cikin ni'ima. Ya ce wa an Mu'az bin Anas radiyallahu anhu, an samo daga Mu'az dan Anas, Allah madaukakin sarki ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, lalle ne ma'aiki tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, man taraka libasa tawadu'an lillahi, wanda ya bar tufahin takama don ɗai tawali'u ga Allah, wa huwa yaqdiru alaihi, yana da iko ya hito da tuwan da kowa bai da irin su ya gwada ma mutane ya ɗara su, amma ya bar shi don Allah kawai, ba don bai da ba. Da'ahu Allahu yawmal qiyamah, sai an zo kiyama an taru, ga na farko, ga na tsakiya, ga na ƙarshe, ga sarakuna, ga talakawa, ga annabawa, ga mabiya. Sai a saye kuwa, aina fulanu bin fulanin bin fulana, ina wane dan wane dan wance? Sai ce ha anda za ya rabbal alamin, gani ya Allah ubangijin talikai. Ina fatar an gane. Sai aka ce a kira shi ala ru'usil alkhalaiqi, gaban dukkan halittun Allah na farko da na ƙarshe, hatta yukhayyirahu, sai Allah ya bashi zaɓi, a ce mai taho yau abin da ka bari wanda kake da damar yi duniya, ka bar shi don gwada ma Allah ba duniya a gaban ka ba, taho yau to arama maka. Shi ne aka ce Allah zai kira shi sai ya taho gaban zati ga halittu, yukhayyiruhu, sai ya bashi zaɓi, min ayyi hulalil imani sha'a yalbasuha, daga cikin kowane irin nau'in na kawar da aka tanada ma muminai. Muminai an tanada musu tufahi nau'uka daban-daban. Cikin suratul Hajji Allah ya ce wa libasuhum fiha
ولباسهم فيها حرير.
Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilina.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
To wannan sifofi Allah ya yi ta faɗi cikin Alkur'ani. In ya faɗi yan aljanna da ayyukansu, zai faɗi yan aljanna da ayyukansu, sai ya faɗi abin da ya tanada musu cikin aljanna ɗin nan. To cikin abin da ya faɗi suna sanya wani lokaci dibaji, wani lokaci sundusi, wani lokaci ana yi musu warawarai mundaye agogin ne da kayan ado na zinariya da azurfa da dibaji da sauransu. To shi na ran nan za a kira wanda yake da ikon yin riguna na takama a nan duniya don ya gwada fifiko, sai ya ce kai, wannan duniya a bi ta a hankali, sai a justin ɗin kansa daga irin waɗannan abubuwan don ɗai ya gwada ma Allah shi dai ba bai kamata ya bambanta kai ne da yan uwa na musulmai ba. Ya kamata ya ɗan sassauta kada ya gwada ma yan uwa na abin da zai damar da su, don wani zukata ba guda ne, zuciya zukata daban-daban ne.
Wani yana son ka, amma da ya gane ka da kyan nema sai zuciya ta yi ta gari, ya ce misawa ni zai yi ni. Ba kowa, in an kasa mutane 100, kashi 80% duk hasada gare su. Yan kaɗan Nana ake samu cikin jama'a wanda komi wani ya samu wallahi bai rufe mai ido. To ana son ka taimaki yan uwanka muminai ga abin da ba zai sa tusushi cikin zukatansu ba. Ina fatar an gane yan uwa. Shi na aka ce kan wannan in ka yi shi kana da ikon yi ne, ka gwada musu an fahi su, an wuce gabansu, an yi ƙarfinsu. Kana da ikon ka sai kawai kan manta da wannan. Ka ɗauki gwargwado abin da za ka hito ka cikin mutane, wani bai kalle ka ya ji ciwo ba, baka gwada ma wani fifiko ba. Sai a kira ka ranar tashi alkiyama, aka ce har a ba mutum zaɓi min ayyi hulalil imani sha'a, cikin tufafin da aka tsara mu muminai gobe kiyama, wannan su yake so yalbasu ha, a tufatar da shi da wannan tufafi. Wannan ya gwada abin da aka ce man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu ma huwa khairun min. Ko ba ka manzo Allah ya ce ba? Duk wanda ya bar abu yana da ikon yinsa don Allah, ya bar shi don Allah kadai, Allah zai musanya mai shi da abin da ya fi shi. In ka bar duniya ga ka bar abubuwa, ka ɗebe jin, wato ɗebe jin daɗin ta cikin zuciyarka. Kana da iko, kana da abinci mai daɗi, kan zaɓi azumi don ƙaunar harama maka lahira. Kana da dama, gadonka mai kyau, ga AC ga ɗakin ka, kace kai AC ga bashi, bari in tashi zuwa sallar dare ka gani. Ka tashi ka kama nafila, sai wannan abin da kawwa Allah sai ya tanadar maka wani sakamakon da ya fi wannan wahalar da kai. To duk abin da ka bari don Allah, ba tufahi kaɗai ba, abin da duk kake da ikon ka shagaltu da shi, ka ji daɗi da shi, ka yi fankama da shi, ka yi alfahari da shi duniya, sai ka bar shi don Allah, Ubangiji ya yi maka alkawali wallahi sai ya rama maka da fiye da abin da ka aikata. Ina fatar an gane. Don haka barin tufahin takama nan duniya na jin kai zai haifar da za a ba mutum zaɓi duk tufan muminai da yake so cikin tufahin ya aljanna, ya zaɓi wanda yake so rana a tufatar da shi madadin abin da ya bari nan na duniya. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi Muhammad bin Isa ya rawaito shi, wa qala hadisun hasan, ya ce kuma hadisi ne mai kyau. Ba tufahi dai ba, komi ya shiga. Duk abin da kake da ikon ka gwada ma mutane ka yi su gare shi, ka ba zuciyarka hankuri, ka gwada yan uwanka, yan uwanka na masoyanka ne, muminai ne yan uwanka, Allahn ku guda, makoma guda kaka son ka koma da su, ka tauye kanka saboda dai ka wani ya gane ka ji ciwo ko wani makamancin su, Allah zai musanya maka da abin da ya abin da ka bari. Wannan babin ni ga littafin shi dai an ka kawo hadisi. Na'am, sai babu istihbabi tawassud fil libasi. Babi na biyu na 121 shine tsakaitawa game da abin da ya shafi tufafi. A dan tsakaita. Khairul umuri awsaduha, mafi alkhairin al'amurra shine matsakaici. An ce ma kuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amraini illa iktara aisarahuma. Ba a taɓa ba manzon Allah zabi akan abu biyu, ga wanga wanga, face ya zabi dan mafi sauƙi cikin su. Bayyin koli koli. Kawo mai zuma da madara sai ya ce a madara dai, zuma kan daɗi ne yayi yawa ya Allah. Kun gane? Don haka ana son mumini ya ɗauki wannan gidan na duniya ɗan hanya ta yake, abinda ɗaya zai ba muhimmanci, abinda zai taimake shi ya yi tahiyar nan ta zama mai tahiya mai kyau zuwa lahirarsa. Allah ya tanye mu. An gane? Ta ce wala ya katasiru ala ma yuzri bihi, amma kada ya takaita ga abin da ke dan nakasa shi cikin jama'a. Ce wani na hito aka mun gabo ne. To ba a son kuma cikin dan zuhudu zuhudun kuma ya sa abin da ke dan nakasa shi, ya dan risa a rena kura shi cikin jama'a. Ligairi hajati, in babu buƙatar yin hakan. Wala maqsudun shari'in, kuma ba wata manufa ta shari'a da ta sashi haka. In ba wata buƙatar sa dan tufan da za a gane a ce a'a wani na yi to haka yau na kashi lalace, to in ba wata buƙata ta yin haka nan, shari'a tana so ya dan tsakaita, bai yi kasa ba, bai yi koli ba, sai ya zama tsakiya. An gane? Ina dalilin wannan maganar? Ya ce an Amr bin Shu'aibin an abihi an jaddihi, an samo daga Amr dan Shu'aibu, ya ce an abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakan shi Abdullahi bin Amr bin al-Asi radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki yarda da shi.
Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, yuhibbu, yana son an yura asaru ni'imatihi ala abdihi. Allah yana son a ga alamar ni'imarsa akan bawansa. Wannan hadisi gunci ne na wani hadisi mai tsawo. Manzon Allah ya ga wani mutum ya hito nyama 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 nyama, sai ce dan uwa, halan Allah bai arzuta ka da wani abin arziki ba ne? Ya ce ni? Ya ce a ya kako arziki da ka gane ni ɗin, irin masu arzikin ƙauye. Sai hito akwai raƙuma, akwai shanu, akwai ruhewar shinkafa, akwai ta dawa, akwai ta gero, akwai tumaki, akwai gonaki, fadama da tudu. Amma in yatto sai roƙe ka riga. Kai baka da ko guda cikin waɗanga, ɗan albashin 15,000 kake koyi, amma sai ya ɗora ce ma ka Umar kun ji daɗin ku, kuna nan birni kuna ta jin daɗin ku. To irin suna sai manzo Allah ya gwani yamma yamma ya ce Allah bai yi maka wata ayyalwa bai ce wallahi arziki kan kowane ina da. Ya ce tumaki, ya ce ƙwarai garge, shanu ya ce garge, raƙuma ya ce garge, ya manzo Allah komi ina da wallahi. Ya ce haba ɗan uwa, ka yi haƙuri ka kyautata. Inna Allah, Allah Maɗaukakin sarki, yuhibbu, yana son an yura, a ga asaru ni'imatihi, a ga alamar ya yi ni'ima a kan bawa. In yawa bawa ya aji kaya na ga ana so a ga ya alama. Kun gane? Shi na Allah yake faɗa ma Ƙaruna.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Wala tansa nasibaka. Wala tansa nasibaka.
ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك.
Mi. Amma kuma
ولا تبغ الفساد في الأرض.
Don mi?
إن الله لا يحب المفسدين.
Ubangiji da ya hana shi takama sai ya ce amma ba wai don an hana maka takama ba Ƙaruna, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kakkamance da rabonka da Allah ya halarta maka, ci abinci mai daɗi, ka sa takalmi mai kyau, ka hau ɗan abin hawanka mai dama, kakkamance da rabonka, ɗan wurin kwanciyarka mai kyau, yan tufahinka na rufin asiri. Allah ce ba wai ana ne, amma wagga da ka yi takama ta gwada Annabi Musa talaka na walakantacce na ba a so. Amma kada ka mance da rabonka daga wagga duniya. Allah ya halatta ma ɗan adam ya yi amfani da cimaka mai daɗi, ya sha ruwa masu sanyi, ya sa riga mai kyau da sauransu, amma ba na irin ya gwada yan uwansa shi ba bakin komai suke ba, shi ya fi ƙarfin mutum. Allah ya ce kakkamance da rabonka, ba a tauye ka ba. Amma duk da haka wala tabgil fasada fil ardi, kada ni'ima ta ɗauke ka kai neman banna a cikin ƙasa. Don me? Inna Allah la yuhibbul al-mufsidin. Allah baya son waɗanda suke mabannata da dukiya ko da mulki ko da ilimi. Waɗanda suna kai yawan ɗaukakawa alfarma ta ilimi ko alfarma ta dukiya ko alfarma ta mulki, waɗanda akasari suna ke sa. To Allah baya son don an wa ba wani daga cikin waɗanda baiwawaki ya ƙetare iyaka ya ɗora ɓanna. An gane wannan hadisin? Sai manzo Allah, sai wanga bawan Allah kuma aka ce ya koma ya gyara. Sahabbai da an yi musu gyara gyarawa su sai je can da waɗannan kamannu. Kenan ba a son mutum yana da alamun alkhairi gare shi ya mai da kansa dawan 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 dawan. Ga shanu cikin gida, amma in ka isko cikin shanu gida ne sai ka zama haukaci na. Ka gane? Ba a son haka nan. A yi kwai a yankwane, a riƙe komi, a yi ta wahala raggaduda wai saboda tanadin abin da yake karewa kwanuka za su yi kamar wannan abin ga wasu mutane. To wannan shi ne. Shine aka ce wala shakka annal insana idza kana baina unasin rafi'il hali yalbasuna thiyabal jamilata wal labisa dunahum fa inna hadha yu'addu libasa shuhratin. Bin Usaimin ya ce babu kokanto shi mutum in yana zaune tsakanin wasu mutanen da Allah madaukakin sarki ya daga darajar suna da yalwar ɗan abin sakawa, suna saka tufansu mai dama dama, to wala bisa dunahum sai ya ɗansa ya koma yana sa ‘yan jallabiya don a ci kai yanzu Allah duk sun kare sun bar su Malam Aliyu Ladda, ko ba haka ba? Ɗaya ci na Allah.
Ya ce to fa inna hadha yu'addu libasu, ana son ma'ana ya sa tufa ne na shaharantar da kansa a gane ai wanga gane Allah yanzu kan duk wanda ka bi na Allah ya zo malama ne shi dai na kaɗan lajinta sa yan jallabiya bai haka dai kullun tahiya ƙasa ya kai takalmi sun kace don a ce ai wallahi babu ruwa ne da duniya. To a takawa haƙuna ko ba haka manzo Allah ya ce ba? Umar ya taɓa wani bulala saboda an zura wuya ana wani kai ya sa hibar raƙaba kai mai wuya tashi an zala wuya ana ta gwadin da ce wallahi ba haka na tsoron Allah guri mu ba da wuya aka gwadin tsoron Allah ba. Kun gane? Ashe hitar da kanka ka gwada ma mutane kai an na Allah na ƙarshe ba a so. Kun gane? Tufahi ga yanayin mutanen garin ku irin kayin tufahi na irin yanayin mutanen garin ku. Ya ce in mutum ya saba ma yanayin mutane yana da ikon yi, za a lissafa ya yi tufan neman ya shahara da mutane da kamannin mutanen kirki. Ya ce don haka fal insanu yanzur ma ta kata dihil halu, mutum zai dubi abin da halayyar ta hukunta. Fa iza kana taraka tarkur rafi'i siyabi, idan barin madaukakin tufahi tawadu'an lillahi shine at-tawali'u ga Allah wa muwasatan liman kana hawlahu minan nasi, da kuma ɗebe damuwa da ɗebe kewa ga mutanen da ake hukkanai. Fa inna lahu hadha al-ajru al-azim, in yayi haka ne ya bar tufahi to nan wurin ne yana da lada mai girma. Amma idza kana baina unasin qad aganahumullah, amma yana tsakanin mawadatan mutane ya ɗabi'a su bai yiwa wani ya hito da wasu yan tufahi wa yalbasuna siyabar rafi'ata, suna sa tufahi madaukaka, to fa innahu yalbasu mislahum. Bin Usaymin ya ce nan kuma zai bar ya halayya ta zama dawan dawan dakun dakun dakun, zai shiga irin halayya su ya dan ka duki ne ya dan sani. Malamin mutane mawadata bai ka zama ta ya zama nakasashe ba, malamin nakasassun mutane bai zama kullum saboda zai sa su saki hanya. In malam ya yi kattar riguna talaka ya ja wani ya yi rashin gaskiya saboda kai kan malam ya gane nakasashe, ko ba haka ba? Don haka bai su khairul umuri awsatuha. Summa zakara al-mu'allif rahimahullah, ya ce daga nan mai wallafawa Malam ya ya cirata, ya ce ya cirata rahimahullah al-iqtisadu fil libas, ya kawo na babin da ke ana son ka tsakaita da tufafi. Wa annal insana yaqtasidu fi jami'i ahwali, ana son mutum duk al'amuransa gaba ɗaya yayi tsaka tsakiya ka a faifaye fi libasihi, a wajen al'amarin tufafinsa, wa fi da'ami, haka a wajen cimakarsa, wa sharabihi, a wajen abin shansa. Lakin la yajhadu ni'imata, sai dai bai inkarin ni'imar Allah da ya yi mai. Fa inna Allah ta'ala yuhibbu an yura asaru ni'mati ala abdi, Allah yana son a ga alamar ni'ima akan bawansa. Idza an'ama ala abdihi ni'matan, in Allah ya ni'ima akan bawa ta irin ni'ima, to fa innahu yuhibbu an yara asar hadhihi ni'mata alai, Allah yana so ya ga alama wannan ni'ima kan shi. Fa in kanat malan, Bin Usaymin rahimahullahu ta'ala ya ce in ni'imar da Allah ya mai ta dukiya ce, fa innahu yajibu yuhibbu subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana son an yura asaru hadhal mali ala man an'ama Allahu alaihi, Allah yana son ya ga alama wannan dukiyar ga mutumin da aka ni'imtar. Mun yi zama da wani malami, Allah ya ji kanshi, Malam Umar Zo Girma, ya ce Imam Hali, ya ce Imam Hali ya kamata mai kuɗi ya yi gida babba, ya yi manyan riguna saboda talakawa su san inda suka sako zuwa bidan rance. Ya gane haka yake cewa kullum. Imam Hali ya ce ya kamata mai kuɗi ya yi gida mai kyau, ya yi riguna saboda talaka ya hito ya san wani na adda alamun hali, ya ɗan nemi tanyo na rance ko wani taimako. Yana fatar an gane. To abin da dai makasudi na wada Bin Usaimin ya ce, in Allah ya maka alamar dukiya, ka ya baka dukiya, to ana son a ga alamar dukiyar nan. Kada ka yi inkari ni ma ka zama dawan dawan saboda economic, ka yi saboda jimi da tanadi, baka bai baka ta duka jikinka, baka ci irin ɗan na hana ɗin nan. A cewa ne ko tuntuɓe tuntuɓe ne abin da ya cewa ban bai. To ba a son haka na, ina fata an gane. Yace sannan ya ce yayi a samu an yura asaru hadhal mali ala man an'ama Allahu alayhi bihi bil infaqi. Ina aka gani alamar nima yana taimaka ma mutane. Wanga ya taho an bashi, wanga ya taho an bashi, wanga ya taho an ƴan mai kakkana. Duk arzikin mutane na Allah ya gangamo, ka san dai baka yi biɗan wani ba, ko ba haka ba?
Amma Allah ya gangamo ya sa ga hannunka. Don haka in wanga ya taho dan jammai, shi yasa manzo Allah ya ce halakal muksiruna illa man qala hakaza wa hakaza fi ibadillah. Ce wallahi biloniyoyi nan sun halaka gobe kiyama, ko yi musu tsaye in ba Allah. Ya ce sai wanda ya yi haka, ya miƙa nan, ya miƙa nan cikin bayan Allah. Ga marayu kusa gare ka, kai ɗiyanka su yi ta balkashi da motoci da gidaje, ɗiyan marayu abokaninka da sun karasu a ce ba su da koci maka, kai kunnen uwar shegu kuma ka more gobe kiyama, Allah bai zai bari ba. Duk da Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal mi
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Ya ce zalika.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. ذلك خير للذين يريدون وجه الله.
Kuma
وأولئك هم المفلحون.
Kun ga so da yawa Allah ya faɗi. Farko da ne faɗa mai Isra'i ya koma.
Na'am.
Allah ya yana yawan nana ta maganar ka. Ko ka gama ba da zakka baka gama lalura ba cikin dukiyarka. Allah ya ce ati zal qurba haqqan, zumun kana nan bai da ku bakwai an ka haifa, sai Allah ya kadai ka zama mai arziki kai kadai. Bakwai din ga za a bar su ita nakasa, ba a son su kwanta ma, kuma kai ko ba a son ka bar su su nakasa. Kun gane? Ba son akai su kwanta ma ba, duk da muna da Alhaji gidanmu mu kan kowa shi kawa kowa gida aure, shi kawa kowa suna a'a dogara ga Allah. Amma an so ya zuro hannu ne. Wane an ce shekaran jiya an yi haihuwa, to an sai rago. Ka ce to la Alhaji akwai wani ɗan rago da nisa, ya ce to ga 20,000 a ɗan ƙara a sai gumi a yi buki. Da Allah bai zuro hannu ne ba. Eh, to haka ake so. Ba so aka yi akwai mai kuɗi cikin gida a kwanta kowa ya nemi irin ɗabi'ar ƙasar ka tamu. Kowa ya kwanci ne, wanda suna da kwamishina shi ka ɗauka komi yanzu, shi ka sai min hegi, shi ka yi min gida, shi ka yi min aure, in bai min ci a zai zauna majalisa Allah ya ɗebe wa dukiya wani albarka ni in don ta to bai yi ba, ba mumini ƙwarai kake ba. Almu'minu ya atamidu ala Allah summa ala nafsihi. Zai dogara kan Allah ne kawai ya tashi ya biɗa hanyar nan da wanga ya biɗa, kai ko bi wata. Kila wacce wagga ta hita kuce ma boko yayi mai zurhi, to kai ko tashi kai kasuwa ko tashi kai gona. Wacce ma ba a samu arziki. Ina su wanga da ake cima koto kodin nan na gehen Zuru. Eh, Ali na mani ya an kai boko yayi noma na, amma ya shahara ƙasar ga kowa ya san shi. A zo gona ta a ɗauki buhu 2,000 ba komi na ba. Ina fatar an gane. Don haka sai ka buɗe wata hanya, amma batun kwanci ka ɗora ganin lahin ɗan uwanka ba kyau. Amma shi ko ɗan uwa batun ya yanko ne ɗiya ne ka jin daɗi, ɗiyan yan uwa ne ba shi ko bai yarda. Allah zai tambayi, don Allah ya bashi umarni, ba kai kan bashi umarni ba. Allah ya ce fa ati zal qurba haqqahu, ba zumun ka hakke nai na taimakekeniya ko na sadar da zumunci. Wal miskina, sannan akwai miskinai da ake da kai, su ma ba su haƙƙin su. Wa bana sabil, sannan ka ba dan tafarkin da biyo kana da baida lalura ta gitto ma. In Allah ya ga dama kai na ka zuwa kana tattaro hannu ga mutane, sai rufa ma asiri ya mai da wani ka biyo a gurin ka. Da Allah ina lahi gida ya ta baki. Wanga ya taso daga Kano ya ji wani muna can mun ya yi hali, wanga ya taso daga Neja. Wallahi babu alkhairi na duk gidan da ba a baki ba gidan ƙwarai na ba. Kakkai bakin ciki yan wani an gwada min ba ne kullum safiya duk wata wacce ta taho daga kaza she kakka da ba da abin da bai wahala she ka ba komai wallahi kuma haka nan. Ina fatar an gane. To shine aka ce in Allah ya yi mai ni'ima da dukiya, to inna Allah yuhibbu an yura asar ni'matihi ala man amala bil infaqi, ciyar was sadaqati da sadaqa, wal musharakati fil ihsan, da tanyenye ne a cikin aikin alkhairi. Duk lokacin da aka ce za a wani alkhairi, kai kan gama ka shige gaba. Wani yana nan in kolunci an ka ce za a zai zama na baya, wai sai ya ji abin da kowa ba to kai gawara kai dubara ba wallahi ni ban yarda in rinka zama na baya ga aikin alkhairi. Amma wai wani saboda ɗan iya wayo, wai shi biri na kila wai duk sai kowa ya faɗi, wallahi kan gama zan yi in faɗi. In wani ya cin min oh in bai faɗi ma ni na yi sa'a na tsere muku wallahi gurin Allah yau. Ina fata a gane. Don haka nan shine aka ce da musharaka wajen aiki alkhairi, wasiyabil jamilati, kuma ya sa tufa mai kyau. An gane, alla'iqati bihi, wadda ta dace da shi, wa gairi zalika, da wani waɗannan halaye. Yace haka kuma idza an amallahu ala abdihi bi ilmin, haka kuma in Allah ya ba mutum ilmi, fa innahu yuhibbu an yara asar hadhihi ni'mati alai. Allah yana so ya ga alama alamun ilmin ga da ya zuba gare ka, bil amali, a sami kana aiki, bil amali bi hadha ilmi, kai aiki da ilmin nan, ka a same karatu daban halayenka daban, karatu daban mu'amalolinka daban, bai yi ba. Ka hi kowa sani amma kowa ya ka ibada, bai yi ba.
Sallah asuba sai an kira kwana 5 baka yi sallah asuba. Ina ilmi? Babu ilmi, don mal ilmu illa al-amalu bihi. Ina fatar an gane. To aka samu ana aiki fil ibadati, wajen ibada, wa husnil mu'amalati, da kyakkyawan mu'amala, kowa bai kuka da kai. Duk wanda ya kuka da kai sai dai in hasada ɗaya ta, amma dai ba a ce kai ka cutai ba. Babu laihi mutum ba ka tattara har da Annabi Muhammadu bai kowa ba so shi ba. Wani kawai ɗaya zai ji wallahi tallahi duk da kai shi riga bai da sauran sonka. Ba laihi na kai mai ba, rigar nan ba kai ka tuhatar da kanka ita ba. Ka yi dan wandan ka mai kyau, wani ya ji bakin ciki, ba ka yi laihi ba. Allah ya halatta ka samu, ya halatta ya samu. Amma dai abin da a ciyo ka yi abin da in mu'amala ta haɗa ka da janga aiki bane ya ci su su yi ta kuka. Ka yi mu'amala ta haɗa duk wani wanda ya mu'amala da kai bone ya ci shi. In wani ka sai kaya ne ba a biya, in kwangila ta haɗa ka da wani bone ya ɗauko mai ruwa da ka shiga gaba, to wannan shi na abba a so. Allah ba a gode ma ni'imar da Allah ya ba. Ina fatar an gane. Shine aka ce da kyakkyawan mu'amala wa nashirin da'awati, kuma sannan in malami na ya ta yada da'awa, wa ta'alimin nasi, da ilmantar da mutane, wa gairi zalika, da wani waɗannan. Wa amma man an'ama Allahu alaihi bil mali, ya ce wa kullama an'ama Allahu alayka ni'matan. Kai bin Usaimin ya ce duk lokacin da Allah ya maka ni'ima da fa arillaha ta'ala asara hadhihi, ka gwada ma Allah wannan ni'ima alamar ta akan ka. Fa inna hadha min shukrin ni'mati, wannan yana daga cikin godiya ga ni'ima. Kaga kenan ashe ni'ima, godiyar ni'ima ba tuwahi daina ba. A fara gwadawa ga ciyarwa, a fara gwadawa ga sadakoki. Ka tsere muna sadakoki duk da ka mu dukiya, ka tsere muna ga aikin alkhairi. In aka taho wajen tanjeje ne an kai kira, aka ce a taho, ko hakimin gari ko shugaban shiya ya yi kira aikin alkhairi, maza maza ka gwada muna ka mu dukiya wurin nan. Amma sai ka koma ka yanko ne can bayan baya, sai kowa ya gama ka ce za ka ba su, sai ka kwatanta abin don ka a saka. Ai kuma a saka wajen aikin alkhairi. Allah ya taimake mu. Ya ci to haka dai. Wa amma man an'ama Allahu alaihi bil mali wa sara la yura alaihi asaru ni'mati, ya zama ba a gani alama ni'ima kansa. Ya karuju ila nas bi libasin rassin, yana hitowa zuwa mutane da tufahi tsofaffi, wa ka'annahu afqaru ibadillahi, kamar da shi yake kowa talauci cikin yankin nan. Fa hadha fil haqiqati qad jahada ni'matallahi alaihi. Malam bin Usaymin ya ce wallahi gaskiya al'amari wanga yayi inkari ni'ima, bai gwada ma Allah ya gode ba, bai gwada ma Allah ya gode ba. Gashi da addu'a amma kuma ya hito kamar shi yake kowa talauci ga shiya, bai gwada ma Allah ya gode ba, bai gwada ba. Yace kaifa yan'amullahu alayka bil mali wal khairi, ya Allah zai ni'ima kanka da dukiya da alkhairi, wa takaruju ila nasi bi siyabin kalibasil fuqara, ka hito cikin mutane kamar yan tufahin abin ga talakawa, au aqalla, ko kuma abin da himma haka zama kasa. Wa kazalika yan'amullahu alayka bil mali summa tumsiku, haka in Allah ya maka arziki da dukiya ka kame hannu, wala tunfiku, baka ciyarwa, la fi ma aujaba Allahu alayka, yan uwanka da matanka suna ta kuka, to Alhaji ka wallahi sai ai hankali, wai sai sun kai karar ka wajen abokanin su, don Allah taimaka muna wa Alhaji magana bana dai muna so ya canza muna ya ta ga dai kai muna da Allah su don mi cikin abin da ya wajaba gare ka na uwaye da matanka da yan ɗiyanka gwargwado, a ce ka ɗai musu abin da ya kamata. Wala fi ma nuddiba laka, ba kuma ba aikata abin da aka kwadaitar da kai zuwa gare shi ba, an tunfi kafi ka cira gare shi. Yace yan'amullahu alayka bil ilmi fala yura asaru hadhihi ni'mati alayka, Allah shi maka ni'ima da ilmi ba ga alama ilimin nan ba, la bi ziyadati ibadatin, ba daɗin ibada, au khushu'in, ba daɗin tsoron Allah, au husni mu'amalatin, ba daɗin kyakkyawan mu'amala, wala bi ta'limin nasi wa nashri, babu karantar da mutane, babu yawan yada ilmi cikin jama'a. Yace kullu hadha, dukkan waɗanga abubuwa ga dukiya ko ga ilmi, nau'un min kitimanin ni'matin lati yan'amullahu biha alal ibadi, nau'i ne na ɓoye ni'imar da Allah ya ni'imtar da ita akan bayi. Wal insanu, shi mutum, kullama an amallahu alaihi bi ni'matin, duk lokacin da Allah ya yi mai wata ni'ima, fa innahu yanbaghi an yazhara asaru, ko an yuzhira asara hadhihi ni'ima, ko an yazhara asaru hadhihi ni'ima, alamun ni'ima ka ta bayyana, hatta la yajhadu ni'matallahi, har sai dai ya bayyana dai bai inkarin ni'imar Allah ba, bai yi ga jikinsa ba, bai yi ga mu'amalolinsa ba, bai yi ga abubuwan da Allah ya wajabta a kan shi. Wannan shine sharhin Muhammad bin Salih al-Usaimin cikin hadisin ganan na 803. Inna Allah yuhibbu an yura asara ni'imati ko asaru ni'imatihi ala abdihi. Wannan shine sharhin da yayi. To Allah mun gane, mun gane ko mun gane? In koma in ƙara nanatowa, kowa ya fahimci abin da aka nuyi. Allah ya ba mu ikon aiki.
Babu taharimi libasil hariri ala rijali. Yanzu kuma babi zai cira ta da mu, babi na 122, babin haramtar da sa tuhon alhariri. Wannan ana cewa silik, ni dai wallahi ban san shi ban ɓoye mu. Shiga ta 25 Makka, amma har yanzu ban san wani yadi na aka ce ma alhariri ba, ban sani ba. Amma dai in kun san shi ko kun ka ganai wata rana, akwai na'i, akwai na asuli. Asulin hariri wata tsutsa ce ki kamar yadda zuma, bolin zuma yake da daɗi ko bolin ka da zuma wanda ya fi daɗi da kai da ɗa zuma wani daraja ga Allah. Wala kada karramna bani adam ko ka hi zuma daraja har da sauran halittu ka ya daraja banda mala'iku. Amma cikin iko Allah sai wani ɗan kuda guda sai ya yi boli na yi in faɗa maka sai an yi ta lasan baki ƙwarya sai an wanke an taki sha. Don mi? Saboda Allah ya gwada kudura da hikima, ya gwada duk inda ya so ya aji kaya ne, wallahi ba wanda ya sai hana shi. Ina fatan an gane. To haka akwai wata tsutsa in ta haifi miyonta ta abin ga, wallahi duniya babu wani abin da za a saka wanda ya wannan abin kyawu ga tufafi, laushi da kyau da sulubi. Amma ni dai ban san shi ba wallahi. Amma in kun kai cikin yawace yawacin ku da kuke yi ko rayuwar da aka yi kafin a mutu aka yi daidai da wani abin da aka ce shi na alhariri, to in ta tushen na kai tsaye wancan da aka yi da wancan abin da tsutsar haramun ne ga mazajen al'umma annabi, halar ga mata al'umma, saboda su mata ai musu rangwame su yi kawa. Shi yasa Allah ya ce awa man yuna sha'u
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce yanzu su kahiran Maka da ke cewa mala'iku yayan Allah na mata, yanzu mata suka jingina ma Allah wanda sai an rene cikin kawa ya kamala. Ita mace sai an rene ta cikin kawa, in ta mai da kawarta kamar taka, hannunta kamar naka, ba ana barin son ko ta yi ma haka nan kaso ta kai don wani dalili don tana da diyar sauransu. In za ta hita yanzu ta hita haka nan yamma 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 wanda namiji ka hitowa kowa bai bidatta, za a ƙyale ta ci wayo wanga kucaka ta wanga kiyalis ta wanga ko ba haka ba. To nan aka ce su mata an yi musu rangwame su sa zinari ya ta walƙiya saboda ka gani ka ce ina so. An gane kana so abu mai kyau. An yi mata rangwame ta sa azurfa, an yi mata rangwame ta sa dibaji, an yi mata rangwame ta sa alhariri, amma kai namiji al'umma annabi an haramta maka. Shi yasa malam ya ce tahrimu libasul hariri ala rijali, an haramta sa tuma alhariri ga mazaje, wa tahrimu julusihim alaihi, da haramtar da zaman su akan shi. Ba a yin sirduddukan kujeri, ba a yin sirduddukan mota da shi, a hau mota da shi, ko kuma kafet ɗin fanda ko kafet ɗin mota ko kuma kafet ɗin shi hida cikin ɗaki ko hilalla, ba a yi da na alhariri. An gane? Wastinadihim ilaihi, kuma irin ɗan hilon da za ka sa ka ga tsakaninka ga bango kaɗan abin ga ba a rufe shi da alhariri. In aka yi an saba. Ya ce wa jawazi lubsihi lin nisa'i, da kuma halaccin saka tufan alhariri ga waɗanda suke matan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin mu na farko aka ce an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, an samo daga Umar bin al-Khattab, Allah madaukakin sarki yarda da shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce la talbasul harira, kada ku tufata da alhariri. Kace misa ya manzo Allah ce fa inna man labisahu fid dunya, duk mutumin da yayi kididancin gani Allah ya yi mai ni'ima ya tufata da alhariri nan duniya, to lam yalbashu fil akhirati, gobe lahira ko ya shiga aljanna za a yi punishment nashi da hana mai saka shi, saboda nan an bar shi duniya, an bar kafirai shi su yi daɗi, gobe a sa su wuta. Don haka kakkai kama da kafirai. Ina fatar an gane. Shi yasa wani guri yake cewa inna ma hiya lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Aka ce an keɓance musu barin su da wannan, ba wai halatta musu an kai ba, amma duk da su ba su jin magana Allah, ba su hannu, an bar musu su sa nan duniya, amma gobe za su ɗanɗani ku da su. To don haka kai ma musulmi namiji an haramta ma sun aka yi rayuwarka akwai ɗan kaushi kaushi, wandon ka ba a so yana jan ƙasa, tuhahin ka ba a so ya fayi laushi, saboda yana yi wa mota za ka taka ka gangara rami ka hau ice ka jawo dila ka abin nan. Don haka ba a son kada tuhan irin na mai laushi na mata hannuwa suna warki, ba kai na ba ka hita layi. Ina fatar an gane. So aka yi yan kaga yan yara masu sauka ne suna yi magani gani kawai ka jaye wandon ka kwakwale riga ka kama a ce Allah tsaya tsaya Alhaji, ka ce a in ba ku yawa ina yi abina.
Ina fatan an gane. Amma batun shafa mai kana walƙiya ba kai na ba. Namijin ƙwarai mai ɗan kaushi kaushi na shi sa mata ke cewa kyawun namiji mina na ku faɗi kwabo aljihu. Ina fatan an gane. Kyawun namiji kwabo aljihu. Kaga haka mata ke ce maza. Don haka kenan namiji don ya kwatale ya shace gashi babu ko yan biyar yana da fa'ida? Ma fi fa'ida in ji Balarabe. Ina fatar an gane. Don haka nan manzo Allah sai ya sa abin da adda laushi da alamun ni'ima an haramta ma mazaje annabi, kuma duk wanda ya ganganci ya sa gobe za a haramta mashi gobe aljanna. Alhadisu muttafaqun alaihi. Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun haɗu akan wannan hadisin. Yace na gaba na biyu, anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Shi Umar bin Al-Khattab ya ce na ji ma'aiki yana cewa inna ma yalbasul harira man la khalaqa la. Wanda ke saka hariri nan duniya cikin mazaje shine wanda bai da rabo, ko kafiri ko musulmin da bai da rabon sahi cikin aljanna. Alhadisu muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati lil Bukhari, ga riwayar Bukhari, man la khalaqa lahu fil akhirati, wanda bai da rabo gobe lahira shi dai ke sa alhariri. Qawluhu man la khalaqa lahu, ma'anar da magana manzo Allah ya ce wanda bai da rabo, ay la nasiba lahu, ya ƙara fassara muna. Ya san ba littafin zai kai ga waɗanda ba Larabawa ba, don Balarabe da an ci mai la khalaqa shi ya sani. To sai an ga ai littafin zai iya kai Bunza, Bunza ba Larabawa na, sai ƙara fassara ya ce la ma'ana la khalaqa, ma'ana babu rabo, ma'ana babu, bai da kaso ciki, bai da kaso gare shi gobe lahira. Wannan hadisi ya bi wancan. Na uku ya ce wa an Anas radiyallahu anhu, an samu daga Anas dan Malik, Allah shi yarda da shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man labisa al-harira fi dunya lam yalbasu fil akhirati. Duk wanda ya saka alhariri inda namiji ne na al'ummar ka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya saka shi nan duniya ya tufata da shi ya kawa da shi, lam yalbasu fil akhirati, ba zai tufata da shi ba ranar tashi alkiyama. Shi ma muttafaqun alaihi ne. Wa an Ali radiyallahu anhu, an samu daga Ali dan Abu Talib, Allah shi yarda da shi, kala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga ma'aiki tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, akhadha hariran biha'in, ya ɗauki wani hariri ya riƙe ga hannu, faja alahu fi yamini, ya riƙe shi da hannun dama, wa zahaban, ya ɗauki zinariya, faja alahu fi shimali, ya riƙe shi da hannu, ya ɗaga gaban sahabbai. Kun ga wanga? Suka ce ya manzon Allah, mina na alhariri na madan fa? Suka ce zinariya ta manzon Allah. Sun makala sai ce inna hazaini haramu ala zukuri ummati, waɗanga biyu ɗin ga tufata da su da kawa da su haram ne ga mazajin al'ummata, haram ga mazajin al'ummata. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasani. Na gaba ya ce an Abi Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais al-Ash'ari ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah kala ya ce hurrima libasul hariri wa zahabi ala zukuri ummati wa uhilla li inasihim. An haramtar da saka tuha alhariri da zinariya ga mazaje al'umma ta, wa uhilla li inasihim, an halatta shi ga matattakin su. Shi ma Muhammad bin Isa Tirmidhi ya rawaito shi wa qala hadithun hasanun sahihun. Na shidda ya ce an Huzaifa radiyallahu anhu, an samu daga Huzaifatul Yamani, Allah madaukakin sarki yarda da shi, kala ya ce nahanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nasharaba fi aniyati dhabiya, hana mu sha cikin makainin zinariya, wal fiddati da azurfa, kofi ko cibi ko abin ga ko tangaram na zinari da azurfa, ya ce an hana mu ci daga cikinsu, na zinariya ko na azurfa. Wa an na'kula fiha, kuma an hana mu ci, ba mu sha da kofin zinariya, ba mu ci da cibin zinariya ko azurfa, haka ba mu ci da akussansu. Ya ce wa an lubsil hariri wa dibaji, ya ce an haramta mana mu saka alhariri da dibaji. Dibaji wani nau'i ne na alhariri amma wanda a kalan green, an gane. Ya ce wa an najalisa alaihi, an hana mu mu zauna a kan shi, ba mu kafet ɗin ɗakin mu da shi, ba mu zanin gado da shi, ba mu abin ga rigar hilo da shi, ba mu rigar katifa da shi, ba mu abin nan, ba mu yin sirdin abin ga maruhin kyallen kujeri da shi, duka an haramta muna. Kun fahimci waɗanga maganganu? To wannan aka ce hadisan duka suna gwada muna kenan, ya gwada alamar ni'imtuwa da faifayewa cikin harkan kayan ado an keɓance maza, mata su yi saboda ai shawo su a so su, duk gida ya zauna lahiya. Amma namiji kaushi kaushi saboda ya samu shiga nan ya fada nan, shiga wanga ƙauye, fada wanga gari, je wanga ma'aikata, saboda ka samu abin da ka dawo da shi, waɗanda ka kallon ka ka domin ta abin lalura. Ina fatan an gane. Don haka ba maza kuta ba ne yawan gyaran gashi, tsaftar guga, ba ka da sana'a yi, ba ka yi ba kai ko ba kama ka da girman mu. Kun gane yan uwa? To in mun gane, Allah ya ba mu ikon aiki.
Nan za mu dasa aya, ban ba mu sharhi waɗanda hadisi saboda lokaci ya yi halinai. Abinda muka karanto daidai Allah shi amfane mu da shi, inda muka samu kuskure kuma Allah ya san ba da gangan ba ne wallahi, sai dai raunin ilimi, Allah shi yahe muna. Abinda muka yi kuma na tattakuwa mu zo daga wurare daban-daban, dan karatu dan kaɗan amma jama'a masu yawa. Allah Ubangiji ya ba ku lada, ya ba ku fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Wanda muka gwada mu annabi muna son inda aka karanta sunna ta yi. Ubangiji Allah ka so mu da wannan aikin da muka so sunna annabinka, kuma ka amfani mu da ita nan duniya mu zama masu daraja cikin bayinka salihai, kuma gobe kiyama Allah ka ba mu ikon tsere mu halakakka. Kuma Allah muna da bukatu daban-daban, almajiranmu da malummanmu da yan kasuwanmu da yan siyasanmu, kowa yana da buƙata taron gana mu. Allah ka dubi bukatunmu da biya ya ubangijin talikai, mun roƙe ka don sunan nakinka tsarkakakku da sifofinka maɗaukaka. Allah ka haɗa bukatun bayan Allah ga da biya ya ubangijin talikai. Mai buƙatar ilimi Allah ka bashi ilimi da dukiyar da zai rayu da iyali ne. Mai buƙatar mukami Allah ka bashi wanda zai zama amfani gare shi, wanda zai gina aljanna cikin shi. Mai buƙatar lahiya Allah ka bashi wanda duk da wata buƙata ta alkhairi ya Ubangiji Allah ka biya bukatun mu. Abinda muke sauna kuma Allah ka yi mana maganin sa duniyar mu da lahirar mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.